Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misalai na tarbiyya da koyarwa a aikace, tun daga kan koyar da aƙida har zuwa koyar da tarbiyya. A aƙida yake gaya wa ɗan bafansa Abdullahi dan Abbas, yana ƙarami, yana haye a bayan dabba tare da shi, ya gulam inni uallimuka kalimat, ya kai wannan ɗan yaro, zan koyar da kai wasu kalmomi. Yana yaro ƙarami. Ihfazillah yahfazka, ka kiyayi Allah, ka tsare dokokin Allah, Allah ma zai tsare ka. Ihfazillah tajidu tujahak, ka kiyayi Allah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, zaka samu Allah kusa da kai. Idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah shi kaɗai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nemi taimako kaɗai a wajen Allah. Wa'lam, ya ce ka sani, annal ummata, duk al'umma, duk duniya, law ijtama'at, da za su haɗu baki ɗaya, ala an yanfa'uka bi shay, dan su amfanar da kai da wani abu, ya ce lam yanfa'uka illa bima kataba Allah lak, ba za su taɓa amfanar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta rabanka ne. Yace wa in ijtama'u, da za su haɗu baki ɗaya ‘yan adam, mutane baki ɗaya, li yadurruka bi shay, dan su cutar da kai da wani abu, lan yadurruka illa bima katabahu Allah alayk, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta zai same ka. Yace rufi'atil aqlam, domin an riga ya an gama rubutu, an ɗage alƙaluma, wa jaffati suhuf, takaddu kuma sun bushe, an gama rubutu. Wannan ba koyarwa ta aqida bace? Dan shekara nawa ake wannan wa'azi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wa ɗan shekara 10, ko bai kai haka ba, ko shekara 12. Kai ka rena ɗan shekara 10 ko kana ganin shi ɗan ƙarami ne, ɗan shekara 7. To ga manzon Allah yana koya masa ginshiki na aƙida. Ashe ya kamata mu riƙa koya ƴaƴanmu tarbiyya, muna zaunar da su, muna gaya musu wannan, su san Allah.